To, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi barakatuh.
Malam, ko za a gaya mana cikakken suna?
Ya'u Sa'idu Muhammad.
To, Malam Ya'u, daga wane jiha kake a Najeriya kuma wace karamar hukuma?
Daga jihar Yobe, ƙaramar hukumar Nguru.
To, alhamdulillah. To, Malam Ya'u, za mu so mu ji matakin karatu da ka tsaya. Shin kana ɓangaren masu digiri na ɗaya ne ko masu digiri na biyu ko masu digirin digirgir?
To, alhamdulillah, digiri na uku ne muka samu muka kammala.
To, alhamdulillah, doktor kenan, Doktor Ya'u. Menene ka karanta a karatun naka?
Ka shari'a ne, Islamic law kenan.
To, ka karanci Islamic law. To, Doktor Ya'u, kun daɗe a wannan ƙasa mai albarka. Na san akwai ƙalubale da abubuwa da aka bi ta kansu. Waɗanne abubuwa ne za ka iya tunawa, ƙila na daga wato wasu daga cikin uwa da ka samu da suka ɗora ka akan hanya, wasu abubuwa da da sukan zama maka da wahala, abubuwan suka zo da sauƙi, mana irin abubuwa ne za ka iya tunawa, ƙila wasu daga cikin uwa da suka ɗora ka akan hanya a wannan rayuwa ta karatu?
Haka ne. To, dama dai gaskiya idan mutum ya zo guri yana sabo, yana bako, to zai yi ƙoƙari ya ga wanda suka gabace shi a wannan guri su ba shi shawarwari ta yadda shi ma dai zai samu ya gudanar da karatunsa, yadda suka yi nasara shi ma ya samu ya yi nasara. To, alhamdulillah, tunda muka zo akwai shugabannin ɗalibai da muka samu na Najeriya kenan. Tun farkon zuwan mu sun zauna da mu, sun mana nasihu ga yadda za mu yi a karatunmu mu gudanar da shi cikin lafiya har mu samu mu gama mu kuma mu samu nasara. Kuma wannan shawarwari da suka ba mu gaskiya sun yi matuƙar amfani sosai da sosai. Saboda idan muka duba tsarin karatun Najeriya yana da bambanci da tsarin karatu a nan. Yanzu ko da irin makin da ake buƙata mutum ya samu ya wuce wani course ya bambanta da Najeriya da nan. A Najeriya idan ka samu 70 kana da A. Amma a nan idan ka samu 70 bai wuce a ce kana da merit ba. Nan sai ka samu 90 zuwa sama sannan za ka samu A. To kaga sanar da mu wannan ya sa mun zabura, mun tsaya mun yi karatu sosai. Wanda kuma wannan ya sa Allah maɗaukakin sarki ya taimaka mana, bayan mun gama digiri na farko muka je na biyu, bayan na biyu har muka kai ga na uku. To gaskiya tsofin ɗalibai da muka samu sun matuƙar taimaka mana da shawarwari da nasihu, kuma muka musu biyayya, kuma Allah maɗaukakin sarki ya taimaka mana.
To, Doktor Ya'u, lalle ku wato shugabanni ne a cikin ɗalibai, kuma a matsayin ku na wanda kuka kai digiri na uku, lallai shugabanni ne ku, dole amfana da ku, kuma akwai nasihu da kuke da su ga 'yan uwanku, kannan ku ɗalibai da suke tahowa. Shin wace nasiha ko wane shawarwari ne kake da su ga ɗalibai waɗanda yake kila sabbi ne ko waɗanda har yanzu ba su ma kai ga matakin a ce sun kusa kammalawa ba?
To, a nasiha ta farko dai gaskiya kowane ɗalibi da ya samu kansa a jami'a Islamiyya ya kamata ya wajibi ne ya gode wa Allah maɗaukakin sarki. A kasancewar jami'a Islamiyya tana cikin wani gari mai alfarma wanda duk musulmi yake da burin ya ga cewa Allah ya kawo shi ko da sau ɗaya ne a rayuwar shi. To mutum ya samu kansa a wannan gari na tsawon shekara ɗaya ɗaya, akalla shekara 4. To wannan gaskiya ba karaman ni'ima ba ce da Allah maɗaukakin sarki ya yi wa mutum, wanda kuma wajibi ya gode masa. Daga cikin godewa Allah ta wannan ni'ima shine ya tsaya abin da ya kawo shi ɗin nan ya zama cewa shi yake yi. Kar ya shagalci da wasu abubuwa. Ka sani ka bar iyayenka, ka bar yan uwanka, ka bar komai da komai naka, ka zo nan saboda ka yi karatu. To abin da ya waje ka tsaya ka yi karatu din. Abubuwa na rayuwa insha Allah za ka riske su bayan ka gama karatu. Dan da yawa za su zo su shagalci da wasu abubuwa, sai kuma lokaci ya ƙure su zo suna nadama, wanda kuma da ƙarshe ba za ta amfane su ba. To amma idan mutum tun daga farkon zuwansa ya nemi shawarwari daga wanda suka gabace shi, ya kuma bi wannan shawarwarin, insha Allah za ka ga ya yi nasara a karatunsa. Daga ƙarshe kuma dai ba zai yi nadama ba, sai dai farin ciki bi izinin ta'ala.
To da ƙarshe, Doktor Ya'u, kalmar godiya ga gwamnatin, ko in ce ga jami'ar nan da kai karatu, da kuma gwamnatin ƙasar Saudiya.
To gaskiya kam godiya wajibi ne. Saboda duk wanda ya bar ƙasar Afirka, musamman da irin ƙasashenmu, ya zo ya ga yanayin yadda ake karatu a nan, to dole ya gode wannan gwamnati. Daga cikin abubuwa idan muka duba karatu dai kyauta ne. Ɗalibi zai zo yi karatu, mun yi digiri na farko, na biyu, na uku, duka kyauta, ba taɓa karɓan ko naira ɗaya a wajenmu ba.
Ba tsaya a nan ba, duk wata za a baka allowances. Za ka abin nan kuma ba haka ba ma, hatta iyalanka, kana da mata, kana da yara, kana duka karatunsu kyauta ne, ba wani abin nan a ciki. Sannan bayan haka, abin da ya shafi asibiti, shi ma kyauta ne. Kana da damar ka je duk wani asibiti na gwamnati a ƙasar nan, a kowane gari yake, a kula ba baka kulawa ta musamman, a baka magani kyauta. Duk dai wata irin rashin lafiya da za ka yi, akwai asibitoci na ƙasar nan a ko ina yake, za ka iya zuwa maka magani kyauta da kai da iyalanka da kowa da kowa. Saboda haka wannan hidima da suke wa addinin Musulunci, ba wai suna yi don su ci riba ko don su samu wani abu ba, hidima ne suke wa addinin Musulunci da musulmai gabaki ɗaya. Saboda haka sun cancanci yabo da jinjina da godiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alheri, sannan ya ba su zaman lafiya, ya ba su ci gaba, sannan kuma ya ƙara musu himma da ƙwazo akan abubuwan da suke yi, su ƙara fiye da haka. Muna fata Allah
Muna godiya, Doktor Ya'u, Allah saka da alkhairi, insha Allah.